أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وعلى بيته الطيبين الطاهرين. A yanzu za mu zo kamar yadda muka alkawari bahasi na gaba, shi ne daren farko. Daren farko, saurayi da budurwa, miji da mata kenan, suna cikin ɗaki. Bayan wanke hannayenta da bayan wanke kafafunta, bayan addu'o'i da aka yi mata, sannan ladubban kusantar juna da abubuwan da ya kamata su kiyaye, mafi girmansu shine addu'a. Yin addu'a kafin kusantar juna yana da muhimmanci sosai, saboda ruwaya Kur'ani da ruwayi sun tafi akan cewa, sun zo akan cewa shaɗan yana tarayya da mutum a kwanciya da iyalinsa. Wani lokaci ɗaya yakan zamanto na shaɗan, wani lokaci yakan zamanto an yi tarayya ne da shi mai gida da kuma shaɗan. Wa sharikhum fil amwali wal aulad, ka yi tarayya da su a cikin dukiya da 'ya'ya. Ruwayi da sun zo cewa lokacin kusantar juna shi ɗaya na zuwa ya taya mutum, amma idan ya addu'a shi kenan ɗansa zai zamanto ba zai zama tarayyar shaiɗan ba. Saboda haka shi kenan wanda yana da muhimmanci. Shi yasa kafin kusantar juna ake son addu'a ce bismillahi, da sunan Allah maɗaukakin sarki. Wannan shi ne mafi ƙarancin abin da za a ce. Na'am, idan mutum ya hada da Ubangiji ka arzuta ni ɗa, Allahumma arzuqni waladan wajalhu barran taqiyyan, ka sanya shi nagari kuma ka sanya shi mai tsoronka, ka sanya laysa fi khalqihi naqsun wala ziyada, ya zamanta a cikin halittarsa kuma babu tawaya babu ƙari. Waj'al aqibatahu fi khair ko ila khair, ka sanya ƙarshen rayuwarsa ya zamanto alheri. Wannan muhimmi ne sosai. Wato tun kafin a sami yaro an yi mishi addu'a lafiya, an yi mishi addu'a imani. Wato mutum ya nemi Allah ya bashi ɗa wanda yake jikinsa mai kyakkyawan halitta, lafiya lau, sannan kuma halayensa na gari. Tuntunan ya samu mai biyayya barran, ya zamanto taƙiyyan, an gama. Idan kuma ya zamanto mai lafiya wanda halittarsa daidai take, baɗi ba ragi, shi kenan shi ma ya gama rabotar duniya da lahira duka biyu sun samu kenan. Idan akiba shi ta alheri ce, shi ma rabotar lahira ta samu kenan. Saboda haka wannan addu'a muhimmi ce sosai. Da yawa wasu a nan ake haifo su. Shi yasa a bahasin da ya gabata mun so, wato akwai bahasosi da dama da muka tsallake su saboda rashin muhimmancin su. Amma sau tari za mu ga kamar yadda shaidan yake tarayya wajen samar da ɗa wanda yake ɗa ne ba ɗan zina ba, haka nan ma ɗan zina za mu ga shi gaba ɗaya kaf shaidan ne yake haifarsa, shi wato shaidan yake tarayya a cikinsa. Ta yi wani ya ce mai laifinsa, sai mu ce laifin ɗan zina shine a wancan duniya kafin ya zo wannan duniya ya wasu laifuffuka. So da haka sai zamanto bai cancanta ba a haifo shi da uba a wannan duniya, shine sakamakon da aka yi masa mummuna. Kamar yadda idan mutum ya mummunan aiki a nan a lahira ko barza zai samu mummunan sakamako, mummunan halitta. Mutane za su tambaya don me yasa, sai a ce musu a wannan duniya ya yi mummuna ne. To exactly abin da yake faruwa kenan game da ɗan zina, ce a waccan duniya kafin zo wannan duniya ya yi rashin kunya, bai kiyaye ladabi ga Ubangiji ba, sai Allah ya ladabtar da shi da bai cancanci a halicce shi da uba na gari ba, sai uba wanda yake ba biological uba amma ba uba na halal ba na shari'a. So da haka wannan babban abu ne muhimmi sosai, yin addu'a lokacin kusanta. Kamar yadda muka ce za mu faɗi lokutan da ya kamata ko kuma ce bai kamata a ba kusanta ba. Duk kowane daren farko na kowane wata ba kyau a kusanci mata, banda daren farko na watan Ramadan, shi ba shi da matsala. Sai dai a gane duk wannan karhanci ne, kuma idan mutum bai kiyaye su bai addu'a, addu'a tana maganin wannan karhancin, amma dai in zai kiyaye zai fi kyau. Daren kisfewar rana da daren kisfewar wata dukkaninsu ana son a guji kwanciya. Daren girgizar ƙasa ana son a guji kwanciya. Daren da duk wani bala'i zai faru, girgizar ƙasa ce, aman wuta ne, duk wani abu makamancin wannan abubuwan da ake yin sallah idan sun faru, yana da kyau a kusanci nisancar mata a wannan dare. Tsakanin keto alfijir da bullowar rana ba a son kwanciya. Tsakanin faɗuwar rana da ɓoyuwar shafaki, wannan ɗan lokacin shi ba ɗan ƙanƙan ne, kuma ba a son kwanciya a lokacin. Ba a son kwanciya a nisfu Sha'aban, daren watan nisfu Sha'aban, Ba a son kwanciya tsakanin kiran sallah da ikama, duk ba a son kwanciya a irin wannan lokaci. Akwai wasu lokuta da suka zo, amma wa'annan ne mafi muhimmancin lokuta. Daren nahs su ma ba a son kwanciya, dukkan ayyamin nahsat, kamar daren 13 ga kowane wata ba a son kwanciya, saboda rana ne na nahs. Saboda haka idan mun bibiyi ayyamin nahsat suna nan, shari'a ta zo da su, dararen nahsat, yana da kyau a kiyaye su a shekara, sai a kusanci, a nisanci kusantar iyali da kwanciyar su a wannan lokaci. Amma halayen da bai kamata ba a kusanci juna tsakanin miji da mata shine lokacin tsirara, tsaraici. Yana da kyau su lulluɓa da wani abu, ko kuma su fuskanci alƙibla, shi ma babu kyau, ko ya zamanto ƙarƙashin rana, dole ne su zamanto wani abu ya musu inuwa kamar tanti, ko kuma ya zamanto ya yi mafarki sannan kuma sai bai yi tsarki ba, sai ya kusanci matarsa da wannan mafarkin, shi ma an karhanta. Ko kuma ana yi ana magana, sai dai ambatan Allah ne wannan ya halatta. A nan ya halatta a ringa ambatan Allah. Duk wani abu da ya shafi ambatan Allah ya halatta a ringa yi a wannan lokaci, yana da muhimmanci sosai. Ko kuma a ringa jin wani ambatan Allah kamar a sa karatun Qur'ani da sauransu. Kuma ana son kada mutum ya ringa tunanin wata mata lokacin da yake kusantar matarsa, shi ma wannan muhimmi ne. To akwai kuma mata da ya haramta a kusance su duk da matan mutum ce. Na farko ita ce wacce na ɗaya bata kai shekara 9 ba. Na biyu, sharɗinta na farko ya zama bata kai shekara 9 ba. Sharɗinta na biyu shine ya zama koda ta kai shekara 9 ko bata isa kusanta ba, kwanciya ba, ko da ko shekarunta 10 ne ma, ko 15 ko 16 ko sha nawa ne, matuƙar bata kai yanayin yiwuwar a kusance ta ba, to ya haramta ya kusance ta. In ko ya kusance ta sai ya abin nan ya ga lamarin al'aurata, to a nan zai biya ta diyya, kuma wajibi ne ciyar da ita har ta mutu. Kuma haramun ne ya sake kusantar ta har abada. Wanda wannan yana nufin kenan ba maki ƙarshen rayuwar zaman su ya zo kenan, tunda ba zai bai aje ta haka nan. To wannan shine ladabin shari'a da shari'a ta wanda yake ta alfarma wannan yarinya. Wannan saboda me? Saboda shari'a tana son ta kare mutuncin wannan yarinya. Don haka mutumin da yake son ya auri karama yarinya kiyaye kusantar ta haramun ne, matuƙar bata kai marhalar da zai zamanto ta iya nau'in lamari na kusantar namiji ba. Kuma idan ya yi sai zamanto ya lalata lamarinta, to a nan diya da kuma ɗaukar nan ta har abada da kuma haramcin sake kusantar ta har abada ya kama shi. Saboda haka kiyaye wannan lamari mai muhimmanci sosai. Idan misali aka ce a cikin al'umma an samu irin wannan, wani lokaci ma babban takaici abin da ke faruwa shine za mu ga al'umma din wani fasiki ya je ya yi fasikanci da yarinya kuma ya yi mata irin wannan illa, shikenan sai a ce to shikenan sai a aura mishi ta har abada. Wannan mummunan lamari ne a cikin al'umma. Hasali ma bai halatta ba ya kusance ta har abada a shar'ance. Mace ta biyu da yake duk da matarsa ce bai halatta bai kusance ta, ita ce wacce take da jinin haila ko nifasi. Wannan har abada haramun ne ya kusance ta, bai halatta bai kusance ta har sai ta yi tsarki. Haihuwa ne ta yi tana jin nifasi, aksarinsa kwana 10 ne. Haida ma idan ya yi yawa aksarinsa kwana 10 ne, baya wuce kwana 10. Idan ya wuce kwana 10 ya zama cuta. Haka ma nifasi idan ya wuce kwana 10 ya zama cuta. Shi yasa al'adun Bahaushe da muke da su na yarinya ta je wanka gidansu sai kwana 40 ta dawo bai halatta ba, matuƙar mijinta na buƙatar ta. Wannan bai dace ba, saboda bayan kwana 10 zai iya kusantar ta. Saboda haka a nisanci al'adu. Na akwai tasirin mazhaba, wasu mazhabobin sun sa kwanaki da yawa, amma mazhabin Ahlul Bait ya sa kwana 10 ne kawai. Sannan kuma yana da kyau ya zamanto idan mace ta samu ciki a kiyaye duk abin da za ta ci, duk da haramun ne cin haram, amma ya fi tsanani ga mai ciki. Dukkan abin da mai ciki za ta ci a tabbatar ya zama haramun ne. Dukkan abin da ake nisanta na haram a tabbatar an nisantar da shi, an nisantar da ita daga cikin sato. Duk abin da za ta ci a tabbata zama halal ne, ba haram ciki. So da haka kenan idan haka ne ya halatta, ya kamata ta san hukuncin halal da haram, me haram su ci, me halal su ci. Wannan babban abu ne wanda yake ga ma'aurata su sani, cewa su san me haram Me halal. Sannan kuma idan an haihu, yana da kyau san hukuncin aƙiƙa. Aƙiƙa, yanka da ake wa wanda aka haifa, da kuma hukuncin shayarwa, da kuma matsalolin tarbiyyar yara. A nan za mu ga an sha kaye sosai gaskiya dangane da irin abubuwan da suka shafi wannan lamura. Za mu ga batun tarbiyyar yara, batun kula da tarbiyyar su yana daga cikin abubuwan da yake yana da matsala sosai a cikin al'umma da bata kiyaye shi ba. Kuma babban abin da mu muka yi alkawari a cikin wannan bayanai shine za mu yi ƙoƙari kullum da'iman mu tabbatar da mun yi bayanin abin da yake amfani ga mutane. Don haka za mu yi bayani kan tarbiyyar yara na musamman a bayanai na musamman wanda yake shi bayani ne mai zaman kansa ya ake tarbiyyar yaro. Amma hakika ɗin musabi ne, kuma idan ba a yi wa yaro ranar da aka yi 7 ba, a yi mishi ranar sati na biyu. Idan ba a yi mishi sati na biyu ba, zuwa wata za a yi, zuwa shekara za a yi, har zuwa ya girma. Idan ma ba a yi masa ba, in ya girma yawa kansa, hakika fansa ce gare shi a ranar lahira daga wuta. Idanunsa da hannayenta da komai nata hakika zai zama fansa gare shi. Wannan hikima ce da Ubangiji ya sanya cikin hakika. Saboda haka ake son ta zamanto mai lafiya, a kiyaye dukkan sharuɗan da ake kiyayewa ga layya a cikin hakika. Kuma ba a son uwa ta ci daga naman ko uba gaba ɗaya, komai ba a so su ci. Sannan kuma kada a bari a karya kashin. Idan an yanka hakika, to a yanyanke naman a fitar, kashin a binne shi. Abin da ake hakika kenan, kada a saki masu yanka su fasa kashi ko ɗaya a cikin hakika, su yanke naman su rarraɗe shi kenan, kada su yanka kashi ko kaɗan. Sannan kuma unguwar zoma ana ba ta karfata, za ta fita karfata ita ma ta gasa, ta ɗauke naman, ta binne kashi ɗin ba tare da wato ta jefar da shi a bola ko ta binne shi. Wannan muhimmi shine muhimmi ta kada a karya shi. Saboda haka hakika tana da muhimmanci musamman hukuncinta. Uba da uwa sai su siyo wani nama daban su soya, sai su bar wannan, sai su yi mutane walima da shi, kada su ci. Ana son a yi walima da hakika, a ba mutane talakawa su ci wanda suka taru, a kuma yi kyauta da shi, a yi sadaka da shi, wato wani ɓangaren a yi sadaka, wani ɓangaren a yi kyauta da shi, wani ɓangaren a yi walima. Haka ma shayar da yaro yana da muhimmanci, san dokokin shayar da yaro. Duk wannan hukunce-hukuncen shayarwa da tarbiyya a nan ba za mu kawo su ba gaskiya. A saurare mu a cikin bahasusan da muke yi dangane da tarbiyyar yaro, a nan ne za mu magana kan wani abubuwa da faɗi. Da nan zan tsaya da wannan bayanai, a nan zan tsaya dakata. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.